تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan ƙarshen karatu na wannan zango na matakin farko a wannan makaranta tamu mai albarka, Alƙawarir. Sannan ina nuna farin ciki na da ta kasance a wannan makaranta tamu mai albarka, Alƙawarir. Ina miƙa godiyata ga malumanmu masu albarka da jinjina ta, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya saka musu da Aljannatul Firdaus, Allah ya sa musu kuma a mizanin su. Hakika mun fa'idantu ba kaɗan ba a wannan makaranta tamu mai albarka ta fanni daban-daban, kamar ta yadda za mu san Ubangijinmu mu bauta mishi, sannan ta yadda za mu gyara ibadunmu da dai sauransu. A gaskiya mun fa'idantu ba kaɗan ba. Sannan kuma mun ƙara samun wayewar kai akan addininmu har ma da na zamani, inda aka koya mana su design, yadda za ka yi ka ɗaura maganan wani malami ko kuma ka rubuta fawa'id ɗin surori masu. Alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya ga Allah kuma mun gode musu, Allah ya saka da Aljannatul Firdaus. Ina kira ga 'yan uwana mata da yanzu lokaci yayi, ba lokacin da zaka zauna ba ne a gida babu ilimi. Allah ya kawo mana sauƙi ta yadda zaki koyi ilimin addinin ki kina zaune a cikin iyalanki a makarantar yanar gizo kamar wannan makaranta ta mu Alƙawarir. Zaki iya shiga. Ina kira gare ki da ki zo ki shiga domin ki san addinin ki, ki san yadda zaki gyara ibadunki, ki san yadda zaki tarbiyyantar da 'ya'yanki da sauransu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙarfafi wannan makaranta tamu mai albarka, sannan ya ƙarfafi wannan malamai namu. Assalamu alaikum.
تخرجنا، دعونا الله.